Wai oh, masu jefa mayafi jikin Ka'aba sannan ya dawo musu, wai in ya shafa Ka'abar ya samu albarkar Ka'aba. Wato duk wa'annan abubuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni ga cewa barin haka shine yafi, domin shi dai tabarruki da shi tabbatacce ne, mashru'i ne, an yi a gabansa ya ƙyale. Lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala, ruwan da yake ɗiga daga jikinsa haka sahabbai za su kama su shashafa a jikinsu. Wanda bai samu ruwan ba sai ya zo ya samu wanda shi ya samu ya shafa, ya shafa nasa jikin don ya shafa a jikinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, me yasa kuke haka? Suka ce, ya Rasulullah, muna neman tsarki ne. Sai ce, bana ba ku labarin a tsarkin ba da ya kamata ku yi? Sannan sai ya gaya musu abubuwa guda uku wanda malaminmu ne Sheikh Hafizul Hakami ya kawo shi. Na'am, gashi Ibn Wahab shi ya kawo. Ya ce, وقد أخرج ابن وهب في جامعه من حديث يونس بن يزيد عن ابن شهاب قال حدثني رجل من الأنصار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا توضأ أو تنخم ابتدر من حوله من المسلمين وضوءه ونخامته فشربوه ومسحوا به جلودهم. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi alwala ko yayi kaki, to waɗanda suke kewaye da shi na daga musulmi sai su gaggawa su karɓa, wato su cafe wannan sauran ruwan alwalan nasa da kuma majinar tasa da kakin nasa, su shafa a jikinsu, su sha ruwan, su shashafa a jikinsu. Falamma ra'ahum yasna'una dhalika sa'alahum, da gansu suna yin haka sai ya tambaye su, lima taf'aluna hadha, me yasa kuke yin haka? Qalu naltamisu at-tuhura wal barakata bidhalik, muna neman tsarki da albarka ne da wannan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, man kana minkum yuhibbu an yuhibbahu Allah wa rasuluhu, wanda duk daga cikin ku yake so Allah da manzansa ya so shi, falyusaddiq alhadith, to ya gaskiya wajen zance, wal yu'addi amana, ya cika amana, wala yu'dhi jarahu, kada ya cuci makwabcinsa. To wannan hadisin kun ga ya nuna cewar shi kansa akwai abin da yake shine aula min ka shagaltu da yin neman da tabarruki din, shine kai tabarruki da ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kamar wannan wanda ya faɗa, gaskiyar magana, gaskiya wajen zance, riƙon amana, kada ka cuci makwabcinka. In kai haka wannan shine zai baka albarka, shine zai baka soyayyar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su yin tabarruki din ba, yayi ikrarin su. To don haka shi abin da yake na tabbas din ma na tabarrukin, kaga an nuna musu ga abin da yake shine aula da mutum ya kamata ya shagaltu da shi. Na'am.